Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanansu. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa ƙasa Najeriya na buƙatar dala tiriliyan 1.5 domin samar da kayan more rayuwa, a cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta buƙaci addu'o'in al'umma bayan 'yan bindiga sun yi garkuwa da farfesoshin jami'ar Abuja guda biyu da iyalansu. Babban zaɓen jam'iyyar APC na tangaɗi bayan samun rikici cikin gida a jihohi 13. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Ethiopia ta sanya dokar ta ɓaci a yayin da harin abokan gabanta ke ƙara ƙamari. A ɓangaren labarin wasanni, Cristiano ya sake samun nasarar ceto United bayan jefa ƙwallaye biyu a ragar Atalanta a gasar zakarun Turai. To kanin labarin kenan. Domin sauraron cikakkun su daki daki, suna na Nasiba Adam Idris. A ranar Talata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce akalla dala tiriliyan 1.5 ne ƙasa Najeriya ke buƙata cikin shekaru domin cimma kaiwa kyakkyawan matakin wadatar da ababen more rayuwa a ƙasar. Shugaban ƙasa Buhari ya ba da adadin ne a birnin Glasgow a wajen taron haɓaka samar da ababen more rayuwa na duniya, wanda shugaban ƙasa Joe Biden na Amurka da shugaban ƙungiyar gamayyar ƙasashen Turai von der Leyen da Prime Minister Birtaniya Boris Johnson suka shirya. Kamar yadda ya zo a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun shugaban ƙasar na musamman kan kafafen watsa labarai da hulɗa da jama'a, Malam Garba Shehu. Buhari, wanda ya ce ya shirya jagororin duniya kan zuba hannun jari a ɓangaren ababen more rayuwa a ƙasar, ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta samar da kyakkyawan tsari mai inganci a ɓangarori da masu zaman kansu na zuba hannun jarin ababen more rayuwa domin samar da tsayayyen tsari, musamman ma wajen sa ido da mantawa. Har waye shugaban ƙasa Buhari ya ce gwamnatinsa ta ɗauki batun haɓaka samar da ababen more rayuwa ga ƙasa Najeriya da muhimmanci, duk da duba da cewa sabbin salon zuba hannun jari a ɓangaren tattalin arziki zai taimaka wajen tsamo 'yan Najeriya miliyan 100 daga talauci. Shugaban ƙasar Najeriya ya ce saboda haka ya kamata zuba hannun jarin ababen more rayuwa ya shiga cikin tattalin arziki, muhalli da zamantakewar jama'a da ɓangarorin gwamnati bisa jagorancin dogon tsarin tafiyarwa na duniya, daidaito bisa tsarurrukan shekara 2030 domin ɗorewa ci gaba. Shugaban ƙungiyar malaman jami'a wato ASUU reshen jami'ar birnin tarayya Abuja, Dr. Kasim Umar, a ranar Talata ya ce an yi garkuwa da mutane bakwai a wani harin sassafe da aka kai jami'ar. Shugaban ƙungiyar ASUU, wanda ya buƙaci addu'o'in sakin waɗanda lamarin ya rutsa da su, ya ce waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin sun haɗa da Farfesa Ubansa da kuma ɗan shi, da Farfesa Obskolo da ‘yarsa da ɗansa, sai Sambo Muhammad wanda ba malami ba ne, da Dr. Tobins. 'Yan ta'adda sun afka jerin gwanon gidajen ma'aikatan jami'ar ta Yuni Abuja da ke Gire a ƙaramar hukumar Gwagwalada ta birnin tarayya Abuja da misalin ƙarfe 1 daren Talata, inda suka yi awon gaba da mutanen. Lokacin da take tabbatar da aukuwar lamarin, mai magana da yawun 'yan sanda DSP Josephine Ade ta ce kwamishinan 'yan sanda Babaji Sunday ya aika da haɗakar jami'an tsaro da suka haɗa da 'yan sanda, soji da sauransu domin tseratar da mutane. Haka zalika an yi garkuwa da wasu ɗaliban makarantar Glory Land Group da ke jihar Edo su biyu a ranar Talata a titin Igara zuwa Ochi da ke kusa da Ipeshi a ƙaramar hukumar Akoko Edo ta jihar. A rawaito cewa 'yan ta'adda sun shuna motar da ɗaliban ke tafiya da wasu mutane bindiga, inda suka janye ɗaliban daga motar haɗa da nusawa da su cikin daji. Jami'in hulɗa da jama'ar 'yan sandan jihar Edo, SP Kotongs Bello, ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa jami'an 'yan sandan soji da 'yan sa kai yanzu haka sun shiga dajin domin tseratar da ɗaliban. Har yanzu jam'iyya mai mulki ta APC bata tsayar da ranar da za ta gudanar da babban taron ta na ƙasa ba. Jaridar The Punch a ranar Talata ta rawaito cewa cikin dalilan da ke kawo tsaiko wajen gudanar da taron shine reshen jam'iyyar da ke jihar Anambra da Zamfara har yanzu ba su yi rijistar mambobi ba da zaɓuɓɓuka. Jagoran jam'iyyar ta APC wanda suka buƙaci sake sunayensu sun ce matsalolin da suka taso daga batun zaɓuɓɓukan jam'iyyar na jiha sun taimaka wajen kawo tsaiko ga batun saka lokacin babban taron.
Sauran fusatattun mambobin sun ce duk da dai basu shigar da wata ƙara ba, suna tsammatar shugabannin jam'iyyar su tabbatar da yin adalci wajen kawo maslaha kan rikicin da ya taso sanadin zaɓuɓɓukan. A ranar 31 ga watan Yuli ne jam'iyyar APC ta gudanar da zaɓuɓɓukan gundumomi, sai na ƙananan hukumomi a ranar 4 ga watan Satumba da na jihohi a ranar 16 ga watan Oktoba. Har wa yau kuma a rawaito cewa babban taron na ƙasa, wanda tun farko aka fara shirya gudanar da shi a watan Disamba shekarar da ta gabata, an ɗage shi zuwa Yunin wannan shekara bayan ganawan kwamitin zartarwar jam'iyyar wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta a fadar gwamnatin tarayya cikin watan Disamba shekarar da ta gabatan. 'Yan takarar shugabancin gwamnan jihar Anambra a zaɓe mai zuwa sun buƙaci a saki shugaban ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra, wato IPOB, Nnamdi Kanu. Haka kuma sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta janye soji daga yankin kudu maso gabashin ƙasar nan na ɗan wani lokaci domin sauƙaƙa tashin hankalin da ke yankin. 'Yan takarar sun bayyana waɗannan buƙatu nasu ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun haɗakar Ben Etiaba, ɗan takarar jam'iyyar AA, Charles Soludo, APGA, Obinna Uzo, SDP, Akachukwu Nwankwo, ADC, Onyejebu Okodili, APM, Ifeanyi Uba, YPP, Andy Uba, APC, Nnamdi Nwawo, PRP da kuma Obiora Okonkwo daga ZLP. Haka kuma 'yan takarar sun nuna godiyarsu ga roƙo da damuwar da ƙungiyar shugabannin gargajiyar kudu maso gabas da wakilan malaman addinin Kirista na Igbo suka yi kan batun tashin hankalin da ake fama da shi a yankin. Saboda haka sun buƙaci dukkanin magoya bayansu da masu ruwa da tsaki su gujewa duk wani abin da zai kawo wani hatsaniya a yayin zaɓen. Ministan wutar lantarki Abubakar Aliyu ya ce aikin wuta na Zungeru da Kashimbila zai kammala a watan Disamban wannan shekara. Mr. Ali ya bayyana hakan ne lokacin da bayyana a gaban kwamitin Majalisar Dattawa kan wutar lantarki domin bayani kan kasafin ma'aikatar shi na shekarar 2022. Ya ce aikin wutar Kashimbila na megawatt 40 zai fara aiki a watan Disamba domin gwamnatin tarayya ta riga da ta biya naira biliyan 10 da 'yan kwangila ke bin ta bashi. Har yau Mr. Ali ya yi gargaɗi kan cewa batun rashin tsaron da jihar Niger ke fama da shi zai iya dakatar da ƙaddamar da aikin biliyoyin nairorin idan aka kammala shi a watan Disamba. Kan batun aikin wutar Mambila kuwa, ministan ya ce aikin ya tsaya ne saboda wasu batutuwan shari'a wanda ministan shari'a yanzu haka yake kula da shi. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu a jiya Talata ya bayar da umarnin dakatar da janar manajan hukumar kula da gine-gine na jihar Lagos, Mr. Gbolahan Oki, har sai mama ta gani. Sanarwar dakatarwar nashi ya zo ne kimanin awanni 24 bayan rushewar gini mai hawa 21 da ya zube a yankin Ikoyi na jihar. Cikin wata sanarwa da kwamishinan watsa labarai na jihar Gbenga Omotoso ya fitar, gwamnan ya kiran yi dakatarwar da ɗaukar matakin farko akan binciko dalilin rushewar ginin, inda ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta naɗa kwamiti mai zaman kanta da za ta yi binciken. A rawaito cewa kimanin mutane 10 ne aka ceto da ransu, inda 20 kuma suka rasa rayukansu. Mataimakin gwamnan jihar Lagos Dr. Obafemi Hamzat da ya ziyarci gurin da lamarin ya faru ya ce tuni aka zagaye gurin da igiyar hukumar gwamnati da ke da alhakin bincike domin bankaɗo musabbabin faruwar lamarin. To sai kuma a ɓangaren labaranmu na ƙetare, inda a ranar Talata ministocin ƙasar Ethiopia suka ayyana dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar bayan dakarun Tigray sun ƙwace manyan jihohinsu. Wata kafar watsa labarai ta rawaito cewa an sanya dokar ta ɓacin don kare fararen hula daga faɗawa komar 'yan Tigray ɗin da suke sassan ƙasar. Ana sa ran 'yan majalisun za su amince da dokar a cikin awanni 24, a cewar Fana. Tun farko dai ranar Talata hukumomi sun umarci mazauna yankin Addis Ababa da su zauna a shirye domin kare makwabtansu. Prime Minister Abiy Ahmed ya tura dakarun soji zuwa Tigray shekarar da ta gabata domin dakatar da TPLF, aikin da ya ce ya faru ne a matsayin martani ga harin da aka kai wa sansanin sojoji. To kuma sai a ɓangaren labarin wasanni, inda ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya taimaka wa ƙungiyarsa ta Manchester United karo na uku a wasanni huɗu na Champions League a wasan da suka tashi ci 2-2 a tsakaninta da Atalanta a ranar Talata. Bayan farke ƙwallon farko na Joseph Elise kafin a tafi hutun rabin lokaci, gwarzon ɗan wasan ya jefa wata kyakkyawan ƙwallo a mintuna na 91 da ta bashi damar farke ƙwallo ta biyu, wacce kuma ta ɗaura United a saman teburin rukunin fa. Shi kuwa ɗan wasa Robert Lewandowski ya yi nasarar fitowa na 100 a cikin gasar cin kofin zakarun Turai, inda ya nasarar jefa ƙwallaye uku a wasan da Bayern Munich ta lallasa Benfica da ci 5-2 a ranar Talata. 'Yan wasa Lewandowski da Serge Gnabry da Leroy Sane su ne suka ci wa Bayern ƙwallaye a filin wasa na Allianz Arena, inda Morato da Darwin Nunez suka ci wa Benfica. Ita kuwa ƙungiyar Tottenham ta sanar da ɗaukan Antonio Conte a matsayin sabon kocinta. Wani kuwa na zuwa ne awanni 24 bayan korar tsohon kocinta Nuno Espirito Santo. Kafin zuwan shi Tottenham, Conte ya jagoranci Inter Milan a kakar shekarar 2020 da 2021. To kuma da labaran wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntarmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, dukkansu @UnityTV. A madadin kwa da kuwa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace mana labaran na yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto. Nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tasha ɗinka al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.